To fa, Sahir ya aika saƙo zuwa ga gwamnan jihar Kano. Malam Ibrahim Daurawa ya yi kace-kace da Ɗan Bello. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin kwana 90, ya aiko wani gagarumin saƙo zuwa ga shugaba kuma gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Fara da ya fara da cewa a gaskiya dai Injiniya Abba Kabir Yusuf yana iyaka ƙoƙarinsa domin ya ga Kano ta ƙara dawowa sabo. Shine shi ma ya fito da ƙoƙon bararsa domin ya roƙo wa mutanen unguwar Kurna da dan Allah a sa musu wutar lantarki, domin kuwa tun a kwanakin baya na Zakiya ya fito ya comedy akan wannan wutar lantarki dai, ko wataƙila mai girma gwamna bai ga wannan comedy ba, shine dalilin da yasa ba a waiwayi mutanen Kurna ba. To shine dalilin da Sahir ya fito shi ma a karo na biyu, inda yake roƙon mai girma gwamna da dan Allah a duba maganan nan. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A saƙon da nake so in tura shi zuwa ga mai girma gwamna, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, mai kaɓakin alkhairi. Saƙonni ne guda biyu. A mai girma gwamna, saƙo na farko shine kamar haka. Akwai na Zakiya, wanda ɗan comedy ne a TikTok. Jiya ina scrolling a TikTok sai na ci karo da wani bidiyon shi inda yake yin bayani akan cewa unguwar Kurna da ke jihar Kano kusan shekaru 2 ba su da wutar lantarki. A duk da dai wannan saƙon da yake turawa yana tura shi ne in disguise, a cikin comedy kuma a fakaice yake turawa, kuma na san insha Allah ta'ala mai girma gwamna idan ya ci karo da wannan saƙon zai duba lamari ko kuma yanayi da unguwar Kurna take ciki a jihar Kano na rashin wuta har na tsawon shekara 2. Na ga cewa ya kamata a ce, wato duk da shi a cikin comedy ya faɗi maganar, ni kuma in fito a matsayina na ɗa na mai girma. Kowa ya san ni ɗanka ne, mai girma gwamna. Kuma shi sa na saka wannan hula mai mutunci, hula ta daraja, saboda a ƙara ganin daraja ta. Daman ni ma mai daraja ne, alhamdulillah. Na ga ya kamata in zo in ƙara elaborating na wato shi wannan saƙo da na Zakiya yake so ya tura wa gwamnatin ka, ya mai girma gwamna. Ya kamata a taimaka a matsayinka na adalin gwamna a duba yanayi ko kuma hali da yankin Kurna take ciki na jihar Kano akan yanayi na rashin wuta da suke fama da shi har na tsawon shekaru 2, kamar yadda shi na Zakiya ya faɗa a cikin bidiyonsa. To alhamdulillah, insha Allah ƴan unguwar Kurna, ku kwantar da hankalinku, saƙo ya je gurin babana mai girma gwamna, kuma insha Allah ta'ala zai ɗauki immediate action akan yanayin da kuke cikin rashin wutar lantarki. Sai saƙo na biyu, mai girma gwamna. Saƙo na biyu shine a irin alkhairin da aka yi wa abokina KB International, KB na Kwankwasiya ba, da aka gwangwaje shi da kujerar hajji. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Kowa ya san cewa daman KB International dan Kwankwasiya ne na gidi tun daga farko har yanzu bai taɓa rawa ba. Kuma an gwangwaje shi da kujerar hajji. Muna godiya ƙwarai da gaskiya, mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hajjiya lafiya, Allah ya ji kan magabata. Mun sani kai mai share hawayen al'ummar jihar Kano ne, shi yasa muke kiran ka Abba namu, Abba na kuwa, kuma Abba gida gida. To mai girma gwamna, a duba yanayi da wato al'ummar unguwar Kurna take ciki. Duk da ni ba dan Kurna ba ne ba, amma kuma al'ummar ka tana cikin wannan yanki. Insha Allah ta'ala muna ma kyakkyawan zato. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya shiga cikin lamuranka, kuma Allah ya albarkaci rayuwarka da ta zuri'arka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, daga ɗanka Abdul Aziz Shu'aibu Abdul Sahir. Ma'assalama.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malam Ibrahim Daurawa ya yi kace-kace da Ɗan Bello bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren malamin nan, wato Malam Ibrahim Daurawa, shugaban Hisba a Kano, inda ya fito yake alawadai da abin da Ɗan Bello ya wa Sheikh Balalau. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya Ɗan Bello shi ma kanshi ya san bai kyauta ba, tun yana yi kan 'yan siyasa, yanzu kuma ya dawo kan malamai. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya Sheikh Balalau kada ya damu akan abin da Ɗan Bello yake yi, domin kuwa an san dai Sheikh Balalau baya karɓan kuɗin gwamnati. Sannan ya ƙara jinjina wa gwamnan Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ƙoƙarin da ya yi na bijirewa wannan doka ta ECOWAS akan abin da aka yi na cewar duk wanda ya ɓatanci akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba abin da za a masa. Inda Malam Ibrahim Daurawa dai ya ƙara gode wa Injiniya Abba Kabir Yusuf da a ci gaba da aiki, aiki ne mai kyau. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wani yaro yana ƙasar China, da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayi da za a fara taɓa mutuncin malamai.
Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Sheikh Bala Lau, kai ka san arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci da kun sha mamaki. Muna goyon bayan a ci gaba da kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a yi watsi, a yi tur, a yi Allah wadai da abin da waccan kotu ta ECOWAS ta yanke hukunci a kai game da cewa sai an cire dokar da take kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano ko kuma a Najeriya. Sannan kuma ba ma goyon, muna ƙarfafa gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisa da su ci gaba da zama akan wannan doka, kuma za mu ci gaba da goya musu baya. Wannan jawabi ya zo daidai kan gaba, kuma mun yi marhaban da shi, ko muna godiya da shugaba da ya wannan jawabin da sunan mu. To kun ga wannan yana cikin abin da ake son amfani da social media. Kuma kuma ta kwanan nan wani yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayi da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Dan duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙarin sai sun ci mutuncin malamai. Malaman nan fa ba fa ma'asumai ba ne. Malaman nan fa ba mala'iku ba ne. Masu karantar da sunna ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu son ai alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ca aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Profesa ko Aminu Daurawa, ya kamata mu yi kuɗi kuɗi mu biya mutumin nan don mu kare mutuncin malamin. Balle babu wani abu na hujja, na dalili, na ƙarara. Shin ko da a ce Sheikh Bala Lau yana da akawun 100, in bai kare dokar Najeriya ba, me amfani a faɗi wannan? Shin ko da an ɗauki kwangila, akwai karuwar da aka bata kwangila ta 1 biliyan. Akwai abin da nake nema a wani ofis, wani ya ce min, "Malam, kaka sha wahala, zan haɗa ka da karuwa mai wannan ofis ɗin, za ta yi masa magana, za a kawo abu." Karuwai da 'yan daudu, kwangilar da ake ba su ba biliyoyin kuɗi, ba a ba malamai irin wannan. Wani Kirista da suka zo Kano sai ya ce da Allah yana son ya zo ya gaishe da Malam Daura, yana jin wa'azi na, Kirista ne. Sai ya zo ya dace ran Juma'a a masallacin Ansaru Sunna. Sai ya zo ya ga an cika, an cika, da kyar ya shigo, aka shigo da shi, aka aje shi a ofis. Sai da muka gama sallar Juma'a sannan muka gaisa da shi. Sai ce, All these people is your customer?" Na ce, "No, it's not my customer." Ya ce, "How much they pay? How much they pay?" Na ce, "It's free of charge." Ya ce, "Lecture da sallar da karatun, they don't pay anything." Na ce, "They don't pay anything. It's free of charge." "Free of charge?" Na ce, "Yes." Ya ce an shi ya samu irin wannan a cocinsa. Wace wallahi da yanzu yana da jirgin sama. Ya ce yana mamaki, duk arewacin Najeriya babu malami ko na sunna ko na ɗariƙa da ya mallaki jirgin sama ƙwaya ɗaya. Ya ce amma a kudu akwai manya-manyan cocin da wani yana bayan yana da private jet mai zama a airport, kuma yana da helicopter da ke ɗauko shi zo ya aje shi akan cocin da za a yi lanci. Ya san manya-manyan hotels da mallakin coci-coci ne. Ya san manyan jami'o'i da coci ce ta mallaki jami'o'in. Wanda daga cikin manyan ƙasar ma Najeriya yake ce mu akwai wata makaranta, abin nan ce, medical school ce, amma ba a ba wa mutum admission idan musulmi ne, kuma a Najeriya take. Ya ce sai suka aiko masa irin complimentary ɗin nan, suka aiko masa ya kawo mutum biyu. Da ya kai 'ya'yan musulmi sai suka soke, suka ce Kirista suke so ya kawo. Medical school ce mai kyau ce, amma mallakin wani coci ce take ba wa mutane ilimin likitanci, amma ba ta ba musulmi. Wai akan wai miliyan nawa ne ma ke? Haba.
Sheikh Bala Lau, kai ka san arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci da kun sha mamaki. Yanzu muke magana da Sheikh Guruntu, ya ce ni harkar gas nake yi. Gas nake kuma so nake in zama babban ɗan kasuwa ko babban malami. Saboda mu zama muna da kuɗi, mun fi ƙarfin nan gaban ana wa'azi a zo ana ɗaga hula. Ana wa'azi ana ɗaga hula. Addinin Musulunci ya fi ƙarfin haka. Kamata a ce kowa anan ya bada a bashi account. A rubutu da shi ya faɗi nawa zai dinga bayarwa duk wata a cikin kuɗinka, ba sai an ɗaga hula an ce jama'a ba manzan lazi ba. Musulunci da hula za a nema masa taimakon gudanar da shi. So muna muku addu'a wasu su arziki a cikin su yi kuɗi. Wata ran a ce da jirgin mu za mu taso tun daga Najeriya mu zo mu sauka a nan da private jet, an sa Sunna, Sautin Sunna private jet. Da mutane sun raina malamai, suna raina malamai. Abdurrahman bin Auf, kudinsa, kuɗi da arzikin da Allah ya masa, sai da aka kai da gatari ake saran gwal. Az-Zubair bin Al-Awwam yana na cikin Sahihul Bukhari, yana cikin mutum 10 da aka musu alkawarin aljanna. Amma Abdurrahman bin Auf, matarsa, yana da mata huɗu, ya rasu. Kafin a raba gado ya ce a ɗauke 1 bisa 4 a bawa jikokinsa a yan Abdullahi bin Zubair. Sai kuma ya ce matansa su kuma za a ba su 1 over 8 na abin da ya mallaka. Kowace sai da ta samu alf alf wa mi'atai alf dinar, alf alf dinar, 1 million dinar wa mi'atai alf, da kuma 200,000. Kowane dinare 1,000, dinare 1,000 a canjin kuɗinmu na Najeriya kan yi miliyan 200 ne. To sai zama 200,000 da miliyan 1 kowace ta samu. In ka sa miliyan 4 da 800,000 shine 1 over 8 na yawan dukiyar da Abdullahi bin Zubair bin Awam ya bari, kuma yana da certificate ɗin aljanna kafin ya rasu. Dole a yi arziki. Ina kuɗin da Allah ke cewa fito a yi aiki? Sai mun nemi kuɗi. So da aka nan gaba an daina yawon sadaka. Addu'a muke Allah ƙaro wa wannan tafiyar tamu ta sunna arziki, ya ƙaro mata wadata, ya zama nan gaba sai mun yi zagaye ba. Jirgi za a ɗauko tun daga Najeriya, ku ce mana ga sunna daga Europe ya zo, da kun tura mana private jet ya ɗauko mu daga Najeriya zai soke mana zuwa ya wa'azi a koma. Muna fata za a kai wannan lokaci insha
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Sahir ya miƙo ƙoƙon baransa, ko kuma in ce ya fito yana saƙonsa zuwa ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da dan Allah a zo a tuna mutanen unguwar Kurna, domin kuwa ba su da wutar lantarki, inda dai a kwanakin baya dai nan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato na Zakiya shi ma ya fito dai ya gwada bajintarsa, inda ya amfani dai da ta hanyar comedy mun ya isar da saƙo zuwa ga mai girma gwamna, ko kuma watakila dai mai girma gwamna bai ga wannan faifan bidiyo ba. To shine dai Sahir ya fito a karo na biyu, inda shi ma ya miƙa ƙoƙon baransa, inda ya ce ya ci dai a ce mai girma gwamna idan ya ga faifan bidiyon nan a duba wannan al'amari, a je a tuna da mutanen Kurna, domin kuwa ba su da wutar lantarki. Sannan kun ji cewa Malam Ibrahim Daurawa ya yi kace-kace da Ɗan Bello bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren malamin nan wato Malam Ibrahim Daurawa, inda ya kace-kace da wannan shahararren ɗan jaridan nan wato Ɗan Bello, inda da fari da ya fara da cewa a gaskiya dai abin da Ɗan Bello ya wa Sheikh Bala Lau bai kyauta ba. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah Sheikh Bala Lau kada ya damu da abin da Ɗan Bello ya yi, ya ci gaba da sha'aninsa kawai. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.